To kuma ma shi ita wannan mas'alar duka ma wadda take kewayawa a wannan ɓangaren iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu cikin ahlul baiti, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai cutar da mutum a addininsa dan ya bar wannan mas'alar? Misali, a matsayinka ko malami ne mai fatawa, aka tambaye ka hukuncin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ba ruwana, Allah ne ya sani. Me zai cutar da kai? Rashin tattauna wannan mas'alar me zai cutar da musulmi? Wa zai je kabari yau ya rasu, mala'ika ya tambaye shi ina iyayen annabi? To ka shagaltu da abin, ga hadisai nan tari da suke mana, da su suke gyara mana tsarki, alola, sallah da ibadojinmu duka an kau da kai gabarinsu. Al'umma tana buƙatar karantarwa a birni da ƙauye, duka an watsi da wannan, mutane an koma shagala da hukunci akan iyayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sauran abin da yake kewaye da wannan. Saboda haka hakika a wallahi alazim kuskure ne yin ƙoƙarin. Shi yasa ni ba za ka ce masu ba da kariya ma kuskure suke ba, amma ni sai in ga in dai an samu wanda suka ba da kariya gamsasshiya kuma ta isa, shikenan a bari. Yawan tattauna abin ma wallahi tallahi ba shi da daɗi. Ni dai a wannan 'yan kwanakin ba wani abu da yake tada min hankali a social media in ina scrolling ina gani kamar in isko wannan, wani yayi rubutu, yayi posting, ko wani yayi bidiyo, ko wani yayi voice, ko wani abu, ba abin da yake bata min rai a wannan 'yan kwanakin kamar in ga wannan matsalar. Ba ina ruwanka, ba ta daga cikin addininka, ba wanda zai tambaye ka, Allah bai kallafa ma sanin ina suke ba. Kuma duk iyayen kowa baka raina su ba, kana magana akan sai iyayen shugaban halitta Annabi Muhammad, wanda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a Qur'ani cutar da shi jahannamanci ne. Duk wanda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya azabtar da shi. Ko mutum dan uwanka, abokinka yake da mahaifinsa, kaddara mahaifin ya bar duniya amma yana aikata wani laifi, sai ka zo gaban ɗan kake maimaita abin da uban yayi bayan uban baya nan, wannan ba cin fuska ba ne? To sai shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dai al'umma a hakika muna cikin yanayi mai hatsari in ya zama wannan ita ce mas'alan tattaunawa yau a duniyar ilimi da sunan malinta, ita ce mas'alan tattaunawa, to wallahi tallahi muna cikin hatsari na gaske, wanda kuma ba inda aka nufa kaman cirewa al'umma ganin girman Annabi Muhammad.